Lokacin da na saki matata ta farko, nake son ƙara aure. Amma ina ta tunanin wa zan aure.
To Musbahu, a yanayi na zamantakewa ko na rayuwa na mata, dukkan mata halayyar su iri ɗaya ce. Sai dai kamar yadda Allah ya zaɓe na kirki a cikin maza, to haka ma a cikin mata akwai waɗanda Allah ya fitar cewa na kirki ne.
Haka ne. To amma ta ya za a samu ta kirkin nan? Tunda ba a rubuce yake ko kuma alama ce ta cewar wannan mutum ne kirki ba ce.
Duk da mata ba tukunya ba ce wadda za ka kwankwasa ka gane cewa wannan ta kirki ce. Akwai hanyoyi da dama da ake amfani da su wajen gane ta kirki ko kuma ya za yi in nemi ta kirki.
Abin da nake ta buƙata dan Allah da Annabi, idan da mafita faɗa min domin in samu in tsira.
Ka yi a hankali.
A'a, ba magana a hankali, ni mafita nake nema, kuma ka ɗauko hanya ka ce in yi hankali.
Hanya ta farko da ake gane mace ta kirki wanda kowane namiji yake da buƙatar aure ita ce halayyarta, waɗanne ƙawaye take tafiya da su, suwaye abokanta, iyayenta kuma suwane ne, me suke koyar da ita, wace irin tarbiyya ce ta samu take amfani da ita wajen rayuwarta. To ta wannan hanyoyin ake gane mace ta kirki wadda za ta iya haifa ma 'ya'yayen kirki.
Ba wai abin da ake nufi ba kenan. An yarda cewar a duba tsatso, a duba daga ina aka fito. Amma ka san an ce ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba. Kuma abin nan ba a goshinsa yake ba, balle kana gani ka ce wannan mutum mai kirki ce.
Musbahu, akwai wata hanya da ake amfani da ita mafi sauƙi, wani hanyar da tafi kowace hanya tasiri.
Ita na fi buƙata, ita nake ta jira tun ɗazu ka faɗan wace hanya ce.
To ka yi haƙuri. Musbahu, dukkan rayuwa, duk wani abin da za ka yi, to ka yi ƙoƙari ka bai wa Ubangiji zaɓi.
Eh to wannan ma kuma gaskiya ne, zaɓin Allah shine zaɓi, don duk saurin ka sai ka jira Allah.
To wannan shi ne. Allah idan har ka bashi zaɓi, to dukkan abin da ya zaɓa ma shi ne mafi alkhairi a gare ka.
Na yarda da kai.
Akwai hanyar da za ka yi amfani da ita ka ba Ubangiji zaɓi. Hanyar nan kuma ita ce hanya ta istihara.
Zan buƙace ta da wuri.
Kar ka damu, zan baka istihara ka yi amfani da ita.
Ba ni ita da sauri.
Istihara da zan baka, za ka yi amfani ne da ita da dare sannan ka kwanta barci. Dukkan abin da Allah ya gwada ma a cikin mafarkinka, to shi ne mafi alkhairi a gare ka. Ko da ko saɓanin abin da kake so ne Allah ya gwada maka a cikin mafarki, to barin shi a gare ka shi ne mafi alkhairi saboda Allah ka baya wa zaɓi.
Mu je ka bani, ai ba zancen za ka ba shi ba shaf shaf. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Astaghfirullah. Allah. Dan girman zatin ka, dan kai kaɗai nake baka abokin tarayya Allah, dan kai ne Allah Allah. Allah ina roƙonka alfarmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah, dan darajar manzo Allah Allah. Allah ka zaɓa mu macen tafi alheri da addini na da lafiya ta ya Ubangiji, ina roƙonka ba dan halina ba Allah. Allah ka yi min wannan al'amari dan darajar manzo Allah. Allah na tuba, Allah ka min gafara. Allah ka musanya min da mata ta gari. Allah ka musanya min da mata ta gari wadda za ta zama alheri a gare ni da addini na ya Ubangiji, ina roƙonka dan kai kaɗai kake baka abokin tarayya a hadin sama da lazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Na'am.
Malam, albishirinka. Na samu mata aure.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan al'amari ya yi daɗi. To, a ina take? Ina ne gidansu?
Shine abin da nake son sani.
Ban gane ba.
Ya ban gane ba bayan kai ka ɗora ni akan hanyar da zan bi in gano matata, kuma Allah ya nuna mu?
To, ai sai ka ce mana na baka istihara, ka yi istihara kuma ka ga mata aure.
Tunda ka faɗa mana cewa manzo Allah ne ya sanar da mu cewa a yi ta ko Idan kai kuma duk abin da ka gani ya tabbata.
Wannan gaskiya.
To ina gama istiharar nan na hau kan gado na kwanta.
Alhamdulillah.
Babu abin da Allah ya nuna min sai wata yarinya mai cike da annuri da haske. Tana kira na, tana kira na, tana kira na, na tafi ina zuwa gurin ta kawai sai na ji kuma ashe ni nake miƙewa da kan gadon.
To, sai ka farka.
Wallahi tallahi.
To, ka taɓa ganin mai kama da ita?
Ban taɓa gani. Ban taɓa ganin mai kama da ita.
Yanzu in ka ga yarinya za ka iya gane ta?
Na ganta na zan gane ta. Na san ko wace ce.
To, in ko har ka yi istiharar nan daidai, wannan yarinya da ka gani to ita ce matarka. Abin da ya rage mana yanzu shine neman ina za mu ganta, mu je wajenta. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah ta dama magana da muke da Musbahu dangane da istiharar nan ce da ka ba mu kwanakin baya. To jiya da dare Musbahu yayi, kuma cikin ikon Allah, Allah ya gwada mai matar da zai aura.
Malam, me ya fassara ainihin wannan mafarki?
Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ka san shi mafarki fassararsa yana da wahala. Idan dai har ka yi istiharar nan daidai, shine ya danganta da abin da ka gani cikin wannan mafarki. In dai har ka yi ta daidai, wannan istihara. To saboda ka zai iya baka yaƙinin tabbas wannan abu haka yake, in dai ka yi ta daidai kamar yadda Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Wannan shi ya ƙara tunatar da ni bisa ga ayar Ubangiji da ta zo, wato aya ce ta alhekumu takasur, wato inda Allah ke cewa alhekumu takasur, a alfahari da kosawa da dangi ya shagaltar da ku daga ibada mai amfanin ku, hatta zurtumul muqabir, har kuka ziyarci kaburruka. Kalla sawfa ta'lamun, a'a za ku sani, summa kalla sawfa ta'lamun, sa'an nan tabbas za ku sani. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, haƙiƙa da kuna da sani, sani na yaqini, la tarhunna jahim, kuma kuna ganin wuta mai tsananin kuna, summa la tarhunnaha aynan in, sa'an nan ku ganta a idanunku bayyane, summa la tas'aluna yawma izin anin na'im. Za mu tambaye ku labarin ni'imar da muka yi muku, inji Allah. Wannan zai zama misali gare ku, ku riƙe ku yi amfani da shi.
Gaskiya.
Allah sa albarka.
Allah ya ƙara ni'imta. Allah ya ƙara ni'imta.
To mun tsaya a Allah, idan ka san wannan al'amari alheri ne a addini na da rayuwata, Allah ka shige mun gaba. Allah ka zama gata na, Allah ka tabbatar mana da shi dan arziki annabi alqur'ani Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu rasulullah.
Sakon hotuna da aka kawo miki daga birni. Na manta ban baki ba. Gashi zaki shiga wanka ko?
Bari in fito daga wankan sai in karɓa.
To shi kenan.
To ba haka ya kamata a yi ba. To amma da yake shi ya riga ya sa waraka.
Sannu ku da kyau.
Abubakar.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau. Alhamdulillah. Lafiya, ba gobe ake sunan ba?
A baba, gobe in Allah kai mu akwai wata tafiyar ta kama mu.
To, to, na gane.
Shi ne sai na ce to tun daga shi mu amfani da yau.
Eh, wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Insha Allah.
Madalla. Ku ce dai ko wuri na kuka zo koko dai?
A dama mun ce dai mu zo ne mu ga yadda yanayin
To, to. To, ba da laifi. Ku shiga daga cikin dan wata zana'ida ce na aka gayyace ni. Zan je in dan halarci.
To Allah ya gafarta.
Ku shiga ciki ba damuwa. Ku shiga daga ciki. Yau.